Ƙaramar Sallah, mai girma wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma, yana shirya bikin sallah na musamman, musamman inda ɗaukacin al'ummar Zuru mazauna jihar Kaduna suke taruwa a fadarsa domin bayyana al'adu da al'ummar Dakarkari ke da shi. Wannan biki dai ya bayyana irin kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye daga al'ummar Zuru da suka fito daga ƙananan hukumomin Igabi da Kaduna ta Arewa da kuma Chikun, inda suka bayyana irin bajinta da kuma al'adun mutanen Zuru da shigarsu mai ban sha'awa, wanda ke nuna kyakkyawan al'ada irin na mutanen Zuru. Daga cikin abin da suka gudana a wajen shine gasa na niƙan dutse wanda tsaffi iyayenmu mata suka gudanar, inda aka samu wacce ta fi niƙa mai laushi a lokacin wannan gasa, wanda hakan ke nuna irin kyawawan al'adu na mutanen Zuru domin koya masu tasowa. Da yake jawabi a wajen taron, wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma, ya bayyana cewa bikin sallan da ake duk shekara ana yin shi ne da nufin farfaɗo da al'adu musamman na mutanen Zuru da kuma sanya shi ga 'yan baya masu tasowa.
Ina tabbatar maka da cewa akwai wasu daga cikinmu wanda iyayensu sun zauna a garin nan fiye da shekara 100, kakanninsu ma sun zauna nan. Wasu yana da wahala kaga sun tafi gida. To idan muka ɗauko gidan muka kawo shi nan, so duk inda suke za su bugi ƙirji su ce su mutanen Zuru ne. Kuma za ka yi musu tambayoyi akan wasu daga cikin al'adun mutanen Zuru, za su baka ansa. To idan ba mu yi ire-iren wannan ba, za mu dinga samun matsala. Kuma muna iyakan ƙoƙarin mu tabbata cewa 'ya'yan nan da muke haifowa, muna cusa musu kalmomi ɗai-ɗai-ɗai na Dakarci. Ba don komai ba, saboda kada su je interview a wani wuri, a yi musu tambaya da Dakarci su kasa ba da ansa.
Ya kuma taya ɗaukacin al'ummar Zuru a jihar Kaduna da faɗin Najeriya murnar kammala bikin sallah, da ya kira gare su da su ci gaba da haɗa kai da kuma tsaya tsayin daka wajen bunƙasa al'adunsu.
Duk ƙoƙarin da muke yi shine mu yi laying foundation mai kyau na culture namu. Shi yasa muke haɗa wannan bukukuwa. In ka duba da cewa akwai gasa kala-kala da aka yi, to wayannan gasa is just a nuna ma mutane da cewa wannan su ne al'adunmu, kuma yara su fahimci haka. Kuma in aka ce sallah ya zo, kowa zai so a ce, ba sai ka gaya mashi da cewa akwai bikin sallah ba, ya sani da cewa in aka yi sallah yau, washe gari za a zo gidan sarki kuma za a zo a yi biki. To mun yi ƙoƙarin haɗa wannan, kuma alhamdulillah kowa yana tunawa da wannan lokaci ko ba mu ba da invitation ba.
Haka zalika an ba da kyautuka ga waɗanda suka yi na farko a gasa daban-daban na bikin al'adun, inda sauran baƙi su ma suka bi sahu wajen ba da kyautukan. Wannan biki yana nuna ƙarara irin ƙoƙarin da al'ummar Zuru mazauna Kaduna ke yi wajen ganin cewa sun farfaɗo da al'adun Zuru da ke nuna zaman lafiya da kuma haɗin kai a tsakanin al'umma.